Ɗaukewar ruwan sama a wani lokacin da ake tsakiyar ayyukan noman damana wani mummunan al'amari ne da ya fara wanzuwa a 'yan shekarun nan a Nijar, ƙasar da ke tsakiyar yankin Sahel, wace galibin jama'ar ta ke dogaro da yanayin damana don tanadin abincin mutane da na dabobi. Saboda haka shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya umarci masana sha'anin kimiyyar sararin samaniya su samar da hanyoyin magance wannan matsala. Mafarin kaddamar da ayyukan harbin gizagizai ta hanyar amfani da wasu sinadaran musamman. Dr. Kacallu Lawan Gabciya shine babban daraktan ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa.
Mutanen da ya kamata su sani da cewa ba ƙera ruwa ba muke ba ko kuma muna sa ana ruwa. Bisa gizagizan da ake gani su ne muke zuwa a haddasa wanga sinadaran wanda muke ake da shi. A turance shi ne ake cewa silver iodide da salt guda a sa shi ko kasan girgije ko a saman shi. Jirgin namu yana iya duka wannan aiki. Kasan a cikin gizagizai in ana so a samu ruwa, sai an samu ƙwayoyin ruwa sun girma. In suka yauni ba sa iya zama sama, sai su faɗo. Shine ruwa, ba wani abu ba.
Ƙungiyoyin ma'aikatan karkara sun bayyana gamsuwa da wannan mataki, ko da yake abin ya zo cikin yanayin bazata, a cewar shugaban ƙungiyar Plateforme Paysanne Jibobanya.
Ba a shaida muna ba za a yi wannan aiki. Yana yiwa a buge girajiyen nan sai a samu ruwa wanda zai zo ta yi ɓanna, amma inda an shaida ma mutane, sai mutane su tsara kansu, kowa ya kama jikin shi, tunda ba a san ba yaya ne abin zai wakana. To amma duk abin da zai ba manoma ruwa cikin gonakinsu, mu wannan abu muna yaba shi, tunda matsalan ruwa shine babban matsala da a gare mu.
Sai dai ƙwararru a wannan fanni sun tabbatar da cewa aiki ne da ke gudana cikin hikima da lissafi a kimiyyance.
Kun san mu aikin mu nan a meteo, lalle kowane rana kanmu na sama, muna kallon abin da yake faruwa. Mun san ina da ina ne aka rasa ruwa. Ai ba a zuwa inda ake ana ambaliya a ce kuma a je a harbi gizagizai a yi wannan. Idan shine aka ba mu muke coordinating kin wannan aikin nan kenan, Direction la Météorologie Nationale, mu muke duka, mu muke ba da kuma umarnin aje a yi.
Binciken masana ya yi nuni da cewa gizagizai a mafi yawancin ƙasashen Afirka kan fitowa daga gabas su nufi yamma. A bisa la'akari da waɗannan bayanai ya sa ma'aikatar hasashen yanayi a yayin wannan aiki na harbin gizagizai ke fara abin daga jihohin gabasci da arewacin ƙasa. Lamarin da wani jagoran manoman jihar Diffa, Abdu Nino Gajango, ke ganin.
Ya kamata ma'aikatan ko gidajen likita su ba da bayani sosai abin da ake aikatawan don a tarwatse hadirin. Idan hadirin ya watse ko abin ya watse ya zo ya fada a tafki ko a wani abu inda dabbobi ko al'umma inda suke shan ruwa, ba zai zama wani abu ba.
Daga farkon watan nan na Agusta kawo yau, ma'aikatar hasashen yanayi ta gudanar da aikin harbin gizagizai akalla sau 10, inda kusan da kyar ake ƙetare wuni guda ba tare da samun saukar ruwan sama ba a galibin jihohin wannan ƙasa. Lamarin da a fili ake ganin tasirinsa sakamakon yadda gonaki suka yi yabanya sosai, hatta a yankunan da aka yi fama da fari a watan Yulin da.